Sheikh Ismaila Maiduguri, ɗaya daga cikin malaman da suka shahara da nasiha da faɗakarwa, ya zargi 'yan social media waɗanda suke yaɗa baɗala a social media da cewa sun rasa dangi na gari ne. Ya yi kiyasi ne da iyalan Yahaya Amerika waɗanda suka zane shi, suka yi masa duka na kawuka da nufin su dakatar da shi daga abin da yake yaɗawa na sharri a social media.
Wannan ya nuna duk wanda kuka gan shi a social media yana fitsara, ba shi da gata, ba shi da kowa, bai ajiye ba, ba ajiye shi. Ya nuna ba shi da gata, ba shi da yayu, ba shi da kowa, dan wahala ne kawai, ku ƙyale shi. Duniya za ta gyara mai zama. Daga yau duk wanda muka gan shi yana fitsara kawai alama ne ba shi da gata, kin jalaye ne, ba shi da kowa a duniya. Amma duk mai gata irin na 'ya'yan marigayi ya ukura, to ya kamata su ringa gyara ma ya 'ya'yansu da ƙannansu wato zama. Duka ba malam kwana uku wani ƙato da ya zo babba yana jibgarsa, dukan sai ringa yi bil haƙƙi da gaskiya lahu a gare shi. To shi imani ga Allah, ka yadda da akwai Allah. A daidai nan zan yi ‘yan boko da yawa da suke tura yaransu karatu Turai. Kun tura yara ƙanana karatu Turai, ba su san tauhidi ba, ba su karanta littattafai na tauhidi ba, sun je sun yarda an wanke musu ƙwaƙwalwarsu, an ce ba Allah ba sallah. Muna samun irin waɗannan matsalolin da yawa. Yara su je Turai karatu su dawo sun yarda, suna cewa ba Allah. Kar ka tura yaron ka Turai bai san Allah ba, ba gata ba ne. Ya tsaya ya san Qur'ani, ya san Allah, ya san tauhidi, ya yi sallah, ya kahu, sai ji. Amma bai san komai ba. Kai ga ɗan gata mai kuɗin banza. Duk kun lalata mana makarantunmu na ƙasa. Yaron kai san Allah. Kar ka je ka tura shi Turai ya dawo yana zagin Allah. Za ka yi wa Allah bayani ran tashi kiyama. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku tsaya ku tsiratar da kanku da iyalanku daga shiga wuta. Allah zai tambayi kowa akan ƴaƴansa daga haihuwarsa har ya balaga. Ka ɗora shi akan sallah, kan karatun Qur'ani, tauhidi, girmama iyaye, girmama manya. To al'adillatu ala wujudillahi ta'ala, dalilin da yake nuna cewa da akwai Allah tana nan da yawa. Akwai na hankali, akwai na dalili, da akwai na hissi, akwai na fitiri, na nature, na halitta. Na farko al'adillatul fitriya ala wujudillahi ta'ala, dalili da yake nuna cewa da akwai Allah a halittar ɗan adam. Na farko Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha. Fitra ta Allah da ya halicci mutane akan ta, ɗan adam duk yaro da aka haife shi ana haihuwarsa ya fito duniya, a halittarsa ya sa akwai Allah. Yaro yana fara wayo, kana ce mai ina Allah, sai haka yana sama. To a halitta da Allah ya ta ɗan adam ya yi da akwai Allah. Iyayen shi ne ko kuma rayuwa cikin wasu yake birkita shi. A cikin sahihaini hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. Duk abin haihuwa ana haifarsa ne akan fitra ta cewa ya sa akwai Allah, musulmi. Duk jariran da ake haifa musulmai ne. Sai dai fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne suke mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majuse ma wanda ba shi da addini. Amma duk wanda za ake haifansa ana haihuwarsa ne musulmi ne. To Allah ya halitta dukka halittu, wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
Wa idha khadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilina. Dukkan mu a duniya kan Allah ya halicci duniya sai da ya tara ƙwayayen halittunmu a alamun zarra, tun ba halicci duniya ba, ba sama ba ƙasa, da mu da iyayenmu da kakanninmu, ƙwayayenmu ya tara mu waje ɗaya, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ba ne ubangijinku, dukkan muka ce bala kai ne. Tun kafin, tun muna ƙwayaye, tun ba iyayenmu ba kakanni, su ma iyayen suna ƙwayaye, muka ce bala shaidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin.
Musamman a wannan zamani na social media da kusan komai na ilimin mutane da maganar addini da maganar rayuwa da tattalin arziki da siyasa ta social media ne mutane suke kuma. Da akwai mutane da kullum bakin su a buɗe yake suna magana. Za su iya magana akan komi. In ya zo analysis akan maganar addini, in ya zo zai iya cin mutuncin malam wane, ya zo zai iya cin mutuncin shugaba wane, in ya zo abin da bai san gaskiya ko ba gaskiya ba, ya yi magana akai kuma a karanta a saurara. Amma irin waɗannan mutane a tsari na Allah wawaye ne, bai ma kamata su yi magana ba. Ba kowa ne yake magana akan al'amuran da suka shafi mutane ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce in ana magana kan al'amari mai muhimmanci kamar al'amarin kuɗi, ko da na tsakanin mutum biyu ne, Allah ya ce fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil 'adl. Duk wanda yake wawa ne, ko da akan kuɗin sa ne fa, kar yayi magana, in ji Allah. To wani kuma ba akan al'amarin sa ba fa, al'amarin mutane, mutanen ba wai su biyu ko uku ko goma ba, mutane miliyoyi, amma zai zo yana sa baki yana commenting, a yi hira da shi, a ce ga masu magana akan ƙwararru akan harkar wane ne, ya zo ta magana yana batar da mutane, ya sa baki akan al'amuran addini, malamai su faɗa ya ce ba daidai ba ne, malaman da suka karantar da gaskiya ya ce waɗannan malaman masu neman abin duniya ne, ya yi ƙarya mutane su bi shi. Irin waɗannan mutane su ma mutane da al'umma sun koma hannunsu, su suke cin kasuwa yanzu. Wani mutum idan blogger ne yana da mutane da yawa da suke binsa, duk wata magana in za a yi sai an jira ya ce tukun. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, a cikin Musnad ya rawaito hadisi ingantacce wanda Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha daga Abu Huraira, Allah ya kare yarda gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha sata'ti 'ala nasi sanawatun khadda'a. Yace mutane za su riski wani lokaci da za a samu waɗansu shekaru mayaudara. Yusaddaqu fiha al-kadhib, ƙarya mutum yake amma ana gaskata shi, ana kuma ta yada maganganunsa. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, wanda ya gaskiya kuma ana shiru, ba wanda zai saurare shi, ana ƙaryata mai gaskiya. Wa yutamanu fiha al-kha'in, ha'inin mutum zai ci amana amma amana a hannunsa take. Wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce kuma a mai da shi maha'inci, a mai da shi can gefe, a kitsa maka sharri. Yanzu idan kana cikin harka ta gwamnati, aga in za a shirya wani deal ko za a yi wani abu da za a ci abinci, aga kana so ka kawo tarnaki, wallahi za a kulla maka wani sharrin da sai ka yi fatan lam talidka ummuka, da ma ba haife ka ba a duniyar nan. Wallahi akwai waɗansu mutane da idan ka taɓa irinsu, irin waɗanda kuke ce musu cabals, idan wani interest ɗinsu a harkar gwamnati ko a harkar siyasa ya gitta, kai kuma ka zo ka ce za ka saba ma wannan, wallahi za su jijjiga ka sai ka ji kamar da baka shigo duniyar nan ba. Shine wa yukhawwanu fiha al-amin, amintacce wanda yake so a yi gaskiya, a kulla masa wani sharri, a kulla masa wata fitinar da sai ya ji wannan duniyar gaba ɗaya ta ishe shi, saboda duk irinsu a fitar da su a ciki, a bar wawaye su ci gaba da cin kasuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yantiqu fiha ruwaybida, sai a samu ruwaibida su ta magana, su ne masu magana. In aka zo neman wanda za su sa baki a goma sai an nemo ruwaibida. Sahabbai ba su taba jin wannan vocabulary ba, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne ar-ruwaibida? Ba larabawa ne amma ba su san wannan ba. Larabcin manzon Allah sallallahu alaihi ya dara nasu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amrin nas. Wulakantaccen mutum amma yana magana akan manya-manyan al'amuran mutane. Asali wannan mutum ya kamata a ce yana asibiti ne ko yana turu, wulakantacce shi ba kowa ba ne, ba abin da ya sani, amma magana ta al'amuran mutane shi yake sa baki. Ko magana ta addini, wawa jahili amma shi yake magana. Shine a wurinsa ake gane malam wane na Allah ne, malam wane na shaitan ne. Su malaman ƴan uwansu ba su za su iya ce wane na Allah ba ne. A'a, cikin jahilai wanda bai ma kai ya zo majalisi ya zo ya zauna a wurin karatu ba, su ne masu yanke hukunci akan wane da wane da wane da abu kaza da abu kaza shine daidai shine ba daidai ba. Wannan su ne arruwaibida. A cikin Musnad na Imam Ahmad hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata rana a cikin Banu Isra'ila wani mutum yayi bako a cikin gidan mai masaukin bakin akwai kare, karya mace mai ciki. Sai wannan karyar sai ta ce wallahi la ambahu daifi, la ambahu daifa ahli. Ta ce yau wallahi ba zan yi haushi ba saboda an yi bako a gidan, kar in hana shi bacci, in hana shi hutu ko in razane shi. Karya, in ji manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai da dare yayi fa'awa jira'uha fi batniha, sai ƴaƴanta a cikin cikinta su sai suka fara haushi. Kila sai aka ce ma haza, aka ce me ya faru kuma yau ana ta jin haushi, ha kuma ba a gama su yi ba, ashe ƴaƴan da suke cikin cikinta su suke haushi. Qala ya ce fa auha Allahu azza wa jalla ila rajulin minhum, sai Allah ya wahayi wa wani annabin zamanin su ya ce da shi hadha mathalu ummatin takunu fi ba'dikum, wannan abin da ka ji na kare karyar ta yi shiru amma ƴaƴan cikinta suna haushi shine misalin wata al'umma da za ta zo a bayanku. Ya qaharu sufaha'uha hulama'aha, lokacin da wawayen cikinsu za su karɓe al'amura su kuma danne masu hankalin cikinsu. Yaushe kenan? Lokacin cin kasuwan wawaye kenan. Wani hadisi waɗansu malamai da yawa sun ce hadisi ne hasan. Abinda wannan hadisi yake nufi shine yadda kaga wannan uwar ta kasa controlling ɗin ƴaƴan da suke cikin cikinta, za a zo lokacin da kaga ita tana da hankali, ta ce ni ba zan yi haushi ba, sai wasu suka ce ke karki ya mamu za mu yi a madadin ki ai ƴaƴan cikinta. To za a zo lokacin da uba da uwa ba su isa su tsawatar wa ɗansu ba, kuma ɗan nan fitinarsa ba ta tsaya a kan gidan ba, ta shafi duk ƙasa. Yanda waɗannan suka yi haushi suka damu mutanen gari gaba ɗaya, ba ma baƙon kaɗai ba, haka irin waɗannan mutane za a yi ta haifuwarsu a cikin zamaninmu, zo su cike garinmu da haushi, su cike ƙasarmu da haushi, kuma su ake sauraro. Masu hankali kuma in sun yi magana ba su isa su yi magana ba, don za a yi musu taron dangi, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma da yake zamani ne na cin kasuwar wawaye. Allah Ubangiji ka raba mu da wauta. Allah Ubangiji ka tsarkake zamaninmu, ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu hankali, ka ɗora al'amuranmu a hannun masu hankali.